Duk dai a wannan zamani lokacin hijira ta kai shekara 70 da wani abu. Da kuma daga baya har aka zo zamanin ɗab'i, aka ce za a sa ƙur'ani a ɗab'i, aka ce haba, wa zai sa alƙur'ani a ƙarfen nasara, ƙarfen wane mutum da sa ƙur'ani a cikin ɗab'i? Aka yi ta faɗa, aka yi ta faɗa. Sai aka ce to ai alheri ne, ai alheri ne. To rinjayar da abin da Umaru ke ce wallahi huwa khairun, wallahi huwa khairun. Sai aka sa shi a ɗab'i aka ɗabba. Yanzu banda Allah ba wanda ya san iyakan alƙur'anin da yake hannun mutane a duniya, cikin sito ko a cikin akwati ko a cikin.
Ya Maulana, a kusa da ƙarshe, mutane suke yi mamakin cewa ba ta iya haɗa zuriya da wani ƙabila ba Fulani ba. To amma mutane sukan yi tattauna kan yanayin Hausa da kake da ƙarfi. Ya Maulana, an karanta wani abu da ya shafi Hausa ne ko kuma zama da
Hausa kuma sai na karanta wani Hausa kamun in iya gani da Hausa. A kullum tun ina ƙarami, tun ina ƙarami, almajiran babana, idan an ce in je in kira wani, sai in ce da bakin suwa zan yi kira shi, da bakin su Malam Yunusa ko da bakin su Malam Abarshi ko bakin su Malam Adamu. Wato wai zan kira shi mutumin da Barbarci ko da Hausa ko da Fulatanci. Duk na iya wannan bakunan tun ina ƙarami. Na iya Fulatanci, dama shine harshe na. Na iya Hausa, almajiran babana suna yin Hausa, su Malam Inusa din. Na iya Barbaci, almajiran babana suna yin Barbaci. Tun daga lokacin na iya waɗannan bakunan nawa na asali da na Barbaci da na Fulatanci. Daga baya kuma da na shiga duniya na iya waɗansu bakuna. Yanzu dai na yin baki ya kai wajen wanda kaɗan kaɗan.
Ya Maulana, rayuwa gaba ɗaya ta gudana cikin hidimar kira, karantarwa. Alhamdulillah. To ya Maulana, a wannan tsawon lokaci akwai wani abu da aka fi tunawa wanda ya shafi nasara ko kuma ƙalubale a cikin wannan abubuwa gaba ɗaya wanda
Alhamdulillah, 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 nasara kan kullum muna cikin nasara. Mun tashi na har kawo yanzu, domin duk wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake tare da Alƙur'aninsa, to shi yana cikin nasara. Duk abin da ya same shi ba wani abu ba ne, ba wata damuwa. In matsuwa ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan suna ce wani lokaci za mu ga farin wata ɗaya, farin wata biyu, farin wata uku ma ba mu yi girki a gidanmu ba. Me kuke ci? Sai ce al'aswadaini, sai dai baƙaƙe guda biyu, wato ruwan sha da dabino shine abincinmu. To kaga jin daɗi kuma ana samun jin daɗin, ana samun waɗansu wahalolin irin na zaman duniya.
Ya Maulana, a ƙarshe muna roƙon addu'a saboda wannan aikin namu yanzu mun tasamma shiga Nijar, Kamaru, a Ghana, Senegal, Burkina Faso, duk muna da niyyar mu je inda shehi yake da almajirai da makarantun shehi, duk muna so mu tattaro bayanai.
Ani ba da almajiri ko guda ɗaya. Almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne muke aiki tare da su, almajiran Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, almajiran da muke tare da su, ba almajirai na ba ne.
Roƙon addu'a ne bisa wannan.